Ɗan uwa, ko ka taɓa gode wa Allah da ya baka idanuwa guda biyu kuma kake amfani da su wajen gani da duk abin da ka so? Ka sani wannan idon naka da Allah ya baka, wato ya fi kowace kyamara ƙarfi da haske da haskakawa. Za ka iya ganin mutum, za ka iya ganin nesa, za ka iya ganin abin da ke kusa, za ka iya tantance girman abu. Wato ba da wannan idon naka ba, akwai abubuwa da yawa da ba za su yi ba. Amma shin ka taɓa tambayar kanka mutum nawa ne ba su samu wannan damar da suke gani ba? Akwai miliyoyin mutane a faɗin duniya waɗanda Allah bai ba su wannan ni'imar ta gani ba. Sannan Allah ya ba mu wannan ni'imar, ya zama wajibi mu gode mishi a bisa haka. A wannan bidiyo za mu kawo muku wato bayani ne akan yadda za ku bi ku kare idonku, ku kula da idonku, wato ku kare shi daga matsaloli na gani, wato makanta kenan. A cikin wannan bidiyo ina tare da ɗan uwana, ɗalibi mai karantar ilimin likitanci, Usman Yunusa, wanda zai kawo mana bayanai masu muhimmanci akan hanyoyin da za mu bi mu kare idonmu. Mun san cewa akwai abubuwa da dama da suke illata ido, tun daga kan abin da ya kama daga rauni ko kuma ƙarancin sinadarai ne, ƙwayoyin cuta da dai sauran abubuwa da dama. To Malam Usman, bismillah.
Assalamu alaikum.
Ko za ka iya faɗa mana menene yake kawo matsalolin ido, matsalolin da suka shafi idon ɗan adam?
Cuta ta farko wadda za mu magana a kanta ita ce ƙarancin vitamin A. Ƙarancin vitamin A a cikin jikin ɗan adam yana kawo wannan cuta da ake ce ma cutar makanta. Ta ina mutum zai iya samun wannan vitamin A ɗin? Wannan vitamin A ana samun shi wato ta kayan abinci kamar irin su madara, irin su nama, irin su kifi, irin su kwai da kuma kayan lambu da kuma karas. Cuta ta biyu ita ce cutar diabetes. Cutar diabetes ita ma tana iya kaiwa ga makanta. Misali, idan mutum ya je asibiti, an likita ya ce mashi yana diabetes, likita ya bashi ga irin abubuwan da zai dinga ci, ga kuma yadda zai dinga kare kanshi, mutum kuma baya bin wannan dokokin. Mutum yana cin abincin da ya ga dama, baya bin dokar da likita ya tsara mashi, shi ma wannan abun zai iya kawo mashi matsala ta ido. Cuta ta uku wadda za yi magana a kanta ita ce cutar da ake kira da trachoma. Wannan cuta ta trachoma, babban abin da yake haddasa ta shine rashin tsafta, rashin kiyaye muhalli da rashin tsafta ta gida da rashin tsaftar jiki na ɗan adam shine ke kawo wannan cuta. Misali, za ka ga mutum yana kwana a waje kusa da bola, ƙudaje suna ta bin shi. Wannan abu yana kawo cuta ta trachoma. Alama ta farko shine idan mutum yana ganin hazo. Idan mutum yana ganin hazo-hazo, to ya garzaya asibiti. Alama ta biyu ita ce idan mutum baya iya gane launi. Mutum zai kalli abu amma baya iya gane launin shi. Alama ta uku ita ce idan mutum baya ganin gefe gefen shi. Alama ta huɗu shine idan mutum baya ganin abubuwa da daddare. Idan mutum ya ga wannan alamomin, to ya garzaya asibiti domin likita ya yi mashi gwaje-gwaje da suka dace, sannan kuma a shawo kan matsalar tun kamun abin ya zama wata matsala babba.
To wace hanya ya kamata mu bi domin mu kare waɗannan matsaloli daga afkuwa?
Yadda za ku kare kanku daga wannan cuta ta makanta, na ɗaya shine motsa jiki, na biyu shine cin abinci mai kyau mai gina jiki, na uku shine rage shan taba, ko kuma a ce daina shan taba kwata-kwata. Na huɗu shine rage cin abinci da dare wanda zai iya sa maka ƙiba, ko kuma a ce kula da jiki wanda zai ja mutum ya zama ba shi da ƙiba sosai. Ni ne naku Usman Yunusa.
To mun gode, Dr. Usman, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode da wannan cikakken bayani da kai mana, Allah ya sa ya amfani al'umma.
Wannan shine ƙarshen bidiyon mu na yau. Kada ku manta danna alamar subscribe, sannan ku yi liking domin ba mu ƙarfin gwiwa. Sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.